Barka.
Yau barka dai.
Dama gurinka nake so na je.
O, lafiya ko?
Batu ne akan wannan yaron.
Wa kenan?
Wannan yaron da muka baka aikin shi.
A to, na aiki yadda kuka bani amana, na aiki kuma na gama.
Yanzu dai na zo ne da Allah mu yi magana tsaya, mu yi magana ɗaya tsakani da Allah. Ina yaron yake yanzu?
To, ni aiki ne kun bani kuma na yi. Yaro yana raye ko baya raye? Wannan Allah kaɗai ya sani. Ni dai na yi abin da kuka ce kuma na jefar da shi.
To gaskiya za mu ɗauka mataki don mun zo mun same ka mun faɗan mu a bar wannan aikin.
To ko shari'a muka je. Ni ban da wata matsala da ku.
Maganin gaskiya, yana raye ko ya mutu ne?
Oho, ku ka sani.
Ya kai kaguwa, ya kake tunanin wannan al'amarin?
Gaskiya ni yanzu ina tunanin babu mafita fa maganin nan fa. Dan wallahi wallahi kaga yanda baba ya takura mana, ya azzala mana akan sai mun fito ɗan auta.
Ni ma abin da yake daure min kai.
Wani ka san me ma? Wallahi yanzu zan shiga gida har laɓo nake yi kan in haɗu da baba. Saboda ya tambaye ina ƙwaguwa, ya tambaye ina ɗan auta, in ce mai gashi mun mai alƙawari za mu fita, mun ce za mu je mu nemo mai shi in Allah ya duk inda yake. Yanzu kai wani shawara kake gani?
To, ai shawaran sai dai an zauna an yi nazari dai.
To yanzu na ga in muka gama zan samu in san da mu haɗu da Cakwa mu gaya mai yadda ake ciki.
Kawai shi ne mafita kawai.
To gaskiya ya kamata a ce duk yanda za a yi ɗan auta ya dawo gida, don wannan takura mana da baba yake yi ya yi yawa.
Gaskiya. Ran shi ya matuƙar ɓaci.
Ya fusata gaskiya, ban taɓa ganin baba ya fusata kamar wannan al'amarin da ya faru ba fa.
Kai. Allah ya sa mu dace kawai.
Kai, ga cakon nan fa.
Kai ka ga ma mun gan shi ba sai mun yi dogon tafiya ba.
Baba.
Allah ya kare.
Allah
To ya ne?
Lafiya ƙalau wallahi.
Me ke tafe da ku ne?
Na aiki muka kawo ma.
Aiki?
Wallahi.
Wani kala ne?
Ba ka san wani Mati ba?
Mati, na san Mati.
To shi muke so aikin a kan shi ne, shi muke so kama sai ya fito mana da ƙanin.
Gaskiya muna so ka kama mana shi duk inda ƙanin mu yake, mu a fito mana da shi.
Kawai ya fito mana da shi.
Kaman an gama ne, za ku iya biya?
Za mu iya biya.
Za ku ba da 50,000.
Mai gida, za mu baka 10,000.
Ba na kalan wannan aikin don ma ku ne.
Mai gida duk ana tare fa.
Ana mai gida ka dai haƙuri, za mu baka 15.
Shi kenan, dun fa ku ne fa.
Dubawa za ka yi mai gida Allah.
Mai gida duba.
Gobe yanzu ku zo nan gun. Ana ji? Amma ba na son wasa.
A haba mai gida, ba za mu ma wasa ba.
Mu fa mai gida duk inda ƙanin mu yake kawai ya dawo.
Ya dawo mana da shi.
Ba Mati kuka ce ba?
Mati, a ka gane.
Ku je kawai. Kana ji na ko Mati? Na rantse ma da Allah ka faɗa min gaskiya ko in mugun illata ka a nan wajen. Tun jiya nake dukan ka, ka ƙi gaya min gaskiya.
To wace irin gaskiya zan gaya ma bayan wanda na gaya maka? Na rantse da Allah, su suka zo da shi suka ce duk gidan an fi son shi, babansu ya fi ji da shi, don haka wannan aiki ne suna son batar da yaran. Ni kuma na gigita yaran, na je na jefar da shi a rafi. To ban ma san halin da yake ciki ba, ban san inda yake ba yanzu haka.
Ka kashe shi?
Ban kashe shi ba, na rantse da Allah.
Shikenan, bari in kira yayyen yaran nan.
Yana motsi.
Hello?
Hello Cakwa.
Ya ne ƙaguwa?
Ah, ina jin ka, lissafin aikin nan ne.
Tun jiya ga nan na kama Mati ɗin sai dukan shi nake fa, ya ƙi faɗan gaskiya fa.
To kana ji ko Cakwa?
Eh.
Ka riƙe shi kai ta dukan shi a gurin nan. Dan wallahi sai ya fito mana ƙanin mu saboda za mu iya illata shi fa.
To shikenan, ina jiran ku, ku zo ku same ni a bishiya ta uku.
Shikenan an gama.
Faka faka. Wallahi sai ka sani.
Ƙoƙarin Allah ya taimaka wa ga.
A taimaka?
Ya taimaka wa ga.
Ka je kashe yaron mutane?
Na rantse da Allah ban kashe shi ba. Ina da imani. Ina da imani.
Za ka gaya musu ne.
Sai mai gida.
Yawwa mai gida, mai gida, aiki ya yi kyau.
Ba na gaya muku ba, ni in har aka bani aiki ba na wasa.
Ba mun faɗa maka ba. Idan ba za mu iya ba, akwai na gaba da mu, shi za mu sa yi.
Zan nemo shi insha Allah. Ai haƙuri dan Allah.
Mai gida, muke so kawai ka ba mu mai sharaɗi na ƙarshe kawai.
Ai mun riga mun gama ta da shi. Na ba shi 24 hours. In bai kawo shi ba, shi ma ya sani.
Ai ya zama ma dole ka fito mana ƙanin mu duk inda yake.
Inda yake.
Zan fito da shi. Zan nemo shi.
Wannan ce dama ta ƙarshe a gare ka.
Allah sa a gan shi. Allah sa a gan shi.
Sai kuma ya rage gare ka.
Gobe yanzu ku zo ku ɗauki ƙaninku a nan.
An gama mai gida.
Kar ku damu.
An gama sai
An gama su.
Na kwance ni. Na kwance ni.
Tashi ka tafi. Ka wuce aka ce.
To.